Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa daraktan Kannywood Aminu S. Bono rasuwa. A yammacin yau muke samun labarin rasuwar jarumin Kannywood Aminu S. Bono, kamar yadda Premier Radio ta bayyana. Jarumin lafiya lau ya dawo gida daga aiki a yammacin na yau. Kawai ya yanke jiki ya faɗi, ya ce gagarin kuna. Shugaban hukumar tace fina-finai Abba El Mustapha ma ya tabbatar da rasuwar jarumin. Haka abokan sana'arsa da dama inda suke ta alhini da kukan rashin sa, gami da addu'o'i da fatan cikawa da imani. Muna fata Allah Ubangiji ya masa rahama, ya kyauta makwancinsa. In tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Wani abu da ya ɗauki hankali da har ya sa wasu ke kokwantar rasuwar tasa, duk da babu mamaki a lamarin Ubangiji, shine wallafarsa ta ƙarshe awanni kaɗan kafin ya amsa kira. Da wanda ya yi awa 3 kafin ya rasu, da wanda ya yi awa 5 kafin ya rasu. Inda ɗayar wani ɗan TikTok ne yake yin wani comedy da maganganun Amina, da duk nasiha ce da kira da jan hankali game da duniya. Sai kuma bidiyon 'ya'yansa mata biyu da ya wallafa ya rubuta My Two Angels. Allah sarki.
To, jama'a yau da ya gahi ya zo.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suna fa?
Sunana Aminu S. Bono.
Sai na kamar kai duniya ba dame ka ba.
Ita rayuwar duniyar nan ba ɗorarriya ba ce ba.
Amma a gurin mata.
In mace ce ke zaki aure.
Waɗanda ba sa auren ba.
In babu aure akwai mutuwa.
To ai ba kowa san haka ba.
In ba mutuwa akwai tsufa.
To wanne kira zaka ga mu 'yan TikTok?
Mu ji tsoron Allah a wannan manhaja da ake kai ta TikTok.
Sannan kuma ba.
Sannan mu mai da hankali gunyin abubuwan da suka zama mai amfani.
To kai ka ji ya dan kwambo.
A'a ni mai zan ce.
Ka ce wani abu mana.
Kai ma ka san kusan da ake Islamiyya ai ban cika shiga aji ba.
To me kai?
Daga kaɗan kaɗan kalangu sai ka kaura.
Oh, Zuli kin ji?
Amma da mu ne da yanzu an kalle mu an ce mana 'yan bariki.
Kai ni fa S. Bono kana burge ni.
Kai da kake da hankali kenan.
Saboda kowa naka ne.
Tabbas da gaske ne.
Kai ni fa na ɗauki abin da kace.
Wallahi tallahi mu ɗauke ta.
Ai ba sai ka rantse ba.
Wannan ya nuna ku 'yan TikTok manyan mutane ne.
To saboda me kace hakan?
Manyan mutane na tare da ku.
To ta ya za a yi na gane hakan?
Yanayin yadda kake ba da content ɗinka, yanayin abin da manyan nan za su ɗauke ka kenan.
Gashi kun sa talan kowa burin shi samu shiga, me zaka iya cewa game da haka?
Ga waɗanda Allah bai sa sun sami a shiga bai kuma suka yi wannan abu.
Haka ne, ci gaba.
Duk wani contesting dole akwai wanda ya faɗi.
Muna jin ka.
Mu sa a ranmu cewa mallam yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai same mu so abin da Allah ya rubuta cewa zai same mu.
Haka ne, ka ga magana, Allah ya sa muna layin masu shiga.
Alhamdulillah, masha Allah.
Allah ya yi halitta. Idan ta da duba, gwajini ya mun daga nesa, bakin da bakinsa, gabarin ya an diga zeba, hancinta na duba, yayi kamar kara aka tsara, daida wa daida, alabanta aka gama fuska, ke nake son kalla, ba ni jin daɗi inda baki, zanaran sai wallahi, ke kaɗai yau nake wa bege, dubi har na hauka, zuciyata tana ta tari, kin kaɗe min ƙura, na ga hoton ki yayi motsi, na ga halitta, a kanta an gama sura.
Na gode ma, aboki na gode ma, halitta, Allah ya yi halitta.
Allah ina da mata, Allah da kwai iyata, in ka ba su kariya Allah na dare da rana. Ubangijin Muhammad ranar rabon takaddu ka sa na karɓi ta.
Allah dan annabi, Allah ka laddafa mana, Allah dan annabi Muhammadu, Allah ka tausaya mana. Allah.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke.
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Abin bakin cikin da ba zan taɓa manta da shi ba shine rasuwar yayana a Nura, domin a lokacin ina da wani hope akan inda Allah ya bar rayuwarsa, wataƙila da al'amuran na rayuwarmu za su saisaita fiye da wanda suke muke ciki yanzu. Akwai ranar da mota ta na kai ta fenti, aka yi fentin ta ta kyau, sai na hawo gada da ita zan tafi dan nuna abokanai na. Ina hawa wani mai keke napep da ya zo kawai ya samu bayan motar nan, kawai sai ya buga mu, ya fasan danja, ya fasan waya. Na fito a fusace, shi yana fitowa yana gani na, la yes bro, kawai sai ya ɗauko waya, shi ƙoƙarin ya selfie da ni ma yake. Kawai na tsaya na yi saroro, gaɓar ya mun kuma shi gashi masoyi ne kuma yana so ya selfie da ni. Haka na ce da shi, to je kana gode, muka yi selfie dai na koma mota na ji.
Duniya budurwar wawa, mutuwa tana kan kowa, haka dole za ta biyo ka ko da a yaushe ko baka so ba. Zuciya tana mini rauni ta hana.